To fa jama'a, wata sabuwa. Yanzu haka jama'a, rikici ya ƙara ɓarkewa a duniyar Wahabiyya, Salafiyya, Izala akan tsayawar takarar Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda yanzu malaman Wahabiyya suka rabu tsagi biyu, ɓangaren masu goyon bayan Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami da ɓangaren masu wanda ba sa goyon bayansa, inda ake jifan juna da muggan kalamai yacce ka san ba gida ɗaya ba, ba tafiya ɗaya ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu haɗa ku ‘yan uwa ku ji irin ragargazar da suke yi wa junansu sakamakon fitowar takarar da Profesa Pantami ya yi.
Dangane da abin da ya shafi maganar waɗannan yaran na Malam Isa Aliyu Pantami, waɗannan masu kare takarar Pantamin nan cikin waɗansu daga cikin waɗansu 'yan kuci-kubamun ustazai da waɗansu cikin firgitattun malamai. Ko shakka babu, duka ina jin saƙonku kuma don na ga maganganun da kuka yi, amma abin da yake bani mamaki shine ni na ga a cikin ku babu wanda na kafe shi ko na zage shi ko na faɗa masa wata magana wacce take ba daidai ba, ku da kuke kafe ni. Amma abin mamaki sai in ga kowannen ku ya ɗauko bidiyo na ya kafa, ya zage ni, wani ya ci mutunci na, wani ya ce ni ban san komai ba. To kai banda daƙiƙi ne kai, duk duniya waye ya san komai banda Allah? Ai Allah shi ya san komai. Duk uban da ya ce ya san komai ƙarya yake yi. Allah shi ya san komai. Kai ma da kake cewa wai ni ban san komai ba, dama ai yanzu duk maganar da muke ba fa fage muke yi ta a zo a baje littattafai na ƙawa'idul Arabiya ko ƙawa'idun nahau ba, ko kuma a zo a ɗauko hadisan kutubu sitta duka a zo a baje, ko a zo a kawo Alƙur'ani a cire masail da ke ciki, a zo a yi bayani kan tafasir. Ba fa wannan muke ba. Magana muke kan abin da ya shafi takarar mai gidanka da kake karewa, takarar abokinka da kake karewa, takarar wanda son zuciyarka yasa kake karewa saboda shi kake ƙauna. Ni kuma na ce ba na yi. Saboda haka shi yasa sai kuka ban mamaki, sai kuma na tausaya waɗansu a cikin ku, saboda ba su ma san daga ina aka ɗauko maganar ba, kuma daga yanzu a ina ake. To amma kar ku damu, kamar yadda na faɗa na ce can na yi muqaddimatul awwal, kamar yadda na ga wani wai shi ƙwararre ne a Arabiya ya ce daga jin yadda na ce muqaddimatul awwal an san ma ban san komai ba. To yanzu ga muqaddimatu thaniya, muqaddima ta biyu kenan. Saboda haka ka hada da waccan da na faɗa da yanzu ma, ka je ka cire qawaid na arabiyyar da na lalata. Amma kafin kai mun gyaran Arabiya, kar ka manta a cikin kannan babanka da kannan babarka akwai waɗanda fa ko fi Najeriya ba su iya ba. Akwai waɗanda cikin kannan babanka da kannan babanka akwai waɗanda ko bari da biba ko bari wa biba ba su iya ba. To kai da a danginka akwai waɗanda ko zo in kashe ka da Larabci baya ji, ina kai ina tahowa yi min gyaran Larabci saboda na ce muqaddimatul awwal? Ina sani na faɗa. Kuma wallahi sanda zan yi posting ɗin bidiyon, wallahi na san a nan gurin na san sai an samu waɗansu idan suka zo, maimakon su tafi abin da muka faɗa kan abin da na faɗa kan Pantami, tun da ba su da hujja, nan za su tsaya, nan za su tsaya su ce ba za su mun gyara a nan gurin, ban san komai ba. To dama ni na ce maka na san komai? Na taɓa fitowa social media na zo ne kurin karatu na ce ni na san kaza, na san kaza, na zo na bugi ƙirji? Ai ni dukkan bidiyoyi na kwata kwata wannan ma ba layi na ba ne, ba na wannan. Kuma ai ni da nake magana yanzu a gabanka, maganar da muke da kai shine Pantami ya cancanta a bashi ƙuri'a ya zama gwamna ko bai cancanta ba? Sannan Rara da kuka ce yayi ɓatanci ga Pantami, akan Pantami ya fara ko yayi wa waɗansu a baya? Idan yayi waɗansu ɓatanci a baya, kuna ina? Maganar da muke fa kenan. Amma shine ka zo yanzu kana magana akan cewa wai ni ban Larabcin ma na ɓata, to yanzu ma na ƙara faɗa. Sannan kai da ko Hausa baka iya ba, da kai da na ji wani ba gidajen malami ne ko wane ne, wai shi ma wai ya taho ya zo ya kafe ni, wai yana ce mun ko menene. Ai mantawa kuka yi da kuke ganin cewa kamar za ku iya, wallahi ba za ku iya ba. Yanzu ne kuka shigo fagen, mu a ciki muke. Kun manta ai ni nan da kake gani na ba wai ku ba, ni manyan arna ma ba su iya da ne, bare ku ƙananan arna. Wallahi ku ko wallahi ruwan sha ne a wajena. Da wada gaba ɗayan ku in na dunkule ku, ba wai maganan wai tukunna wai gyaran larabci, wallahi Hausa ma ba ku iya ba. Hausa da ma akwai wani banza tun da na ji shi na jin kamar na je na wani Hausa, shi ba Sakkwace ne amma Hausa Sakkwata amma bai iya ta ba. Hanɗagan ɗansa ba ta aiki, tantanin makwallatansa ya toshe, dole sai likita ya ci abinci. Ni ku da kowa wallahi waɗannan duk da kuke wata magana da kuke zuwa kuna yin magana wai kuma ai ni na yi ƙoƙari da nake gwada da nake ƙoƙarin haɗa bakin arabiyar ma in jawo in faɗa. Akwai fa balaraban da ko kashe shi za a yi, shi fa ba zai iya irin ƙoƙarin da nake wajen kawo arabiyar, shi ba zai iya yin ma ƙoƙari ya kawo Hausa ta bani. Ni ko a matsayina na Bahaushe, a matsayina na wanda kai wannan yaren da kake ganin cewa wai kamar wai ni na yi ba daidai ba, kuma ina sani na posta shi a haka da kake faɗa, larabcin nan ba yaren uwarka ba ne kai, ba yaren ubanka ba ne, ba na kakan da ya haifi uwarka ba ne shi din. Ba zagin ka ne ba, a'a, duka kwatance ne, misali nake bayarwa. Haka ne ma ba gadasa ne ba. Ai na yi ƙoƙari, kuma ni dan koyo ne, koya nake. Kaga ko dan koyo ai sai abin da aka ji daga bakin sa. Wallahi na yi ƙoƙari, kuma dan abin da kaga ina tagaza wannan a abin da ya shafi kalmar ko larabci ko wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi, wallahi Allah na gode wa Allah da ya ba, na gode wa Allah iya wannan abin da ya ba. Wallahi na gode, domin a iya wannan abin da ya bani kaɗan ne mai albarka. Allah ya kai ni matsayin da kai kana nan daga kan kujera kana ƙoƙarin zagi na, na rantsi da Allah ko rabi baka je ba. Allah ya kai ni matsayin da wanda yake da irin wannan mizani irin nawa da yawansu suna nan, wallahi ba su taka kwata kwatan kwatan matsayin da na taka ba. Domin yanzu ba magana muke da kai a siyasance ba, dan uwanka wannan kai malamin kai na son ya tsaya takarar gwamna. To ni ba tsaya takarar gwamna ba, amma akwai gwamnonin da ina zama da su. Ban ce maka wane ko wane ba, ba ruwanka. Akwai ministocin da ina zama da su, akwai sanatocin da ina zama da su, akwai manyan gaggan malaman da ina zama da su, ba dan karatu na ya kai ba. Wannan hadha fadlun min Allah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Falala ce daga Allah yake bawa kuma wanda ya so, kuma shi ma abocin falala ne mai girma. Wallahi na gode masa. Ni dan hakan nan guntun gatari na ya kusa raka ba. Je kai ta kuri da kai tarin karatunka, je kai kuri da hadisanka guda miliyan 1, je kai kuri da larabcinka da ka haddace littattafan larabci guda 100,000. A banza talaka ya girma sarki, talaka ya girma sarki a banza. Kuma ina maka murna da kayi kware wadda za ka yi min gyaran larabci, na murmuna maka murna. Ni kuma na yi gaba, ina can, ni kuma ina da abin da kai mai gyaran larabcin. Wallahi turo min nan ba account ɗinka tura ma. Wallahi turo min nan ba account ɗinka baka abin da wallahi Pantami bai baka ba, kuma wallahi ba zai iya baka ba. Kuma da wannan ɗan karatun na da kare na, alhamdulillah, wallahi da shi na samu, da shi na samu ba gidaji. Sannan kamar yadda na faɗa, kun ce Pantami ko kafin na je mutanen da zan faɗa waɗanda suke taimaka takarar Pantami yan APC. Pantami duk yan Gombe suka zaɓi Pantami. Takarar Pantami ba ta da bambanci da takara irin ta Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Domin Buhari ma haka ya zo ya nuna mutane shi kalar tausayi. Yau Buhari ma ya fi kalar tausayi akan Pantami, kuma Buhari ya fi yin kalamai na dattako a gurin kamfen saboda Pantami. Domin Pantami shi fa Buhari a tarihin kamfen ɗinsa bai taɓa zara ido haka ya buɗe ya gwale ido irin yadda Pantami yake gwalewa ba. Buhari baya yin amfani da irin kalaman da Pantami yake amfani da su a yanzu. Amma a haka kuma Buhari ayyukan da ya narka su a ƙasa a PTF, wanda har yanzu akwai asibitocin da kayan PTF ake amfani, har yanzu akwai titunan da PTF ce ta yi su tun zamanin Buhari yayi yana ƙarƙashin gwamnatin Sani Abacha da ya minista, da aka bashi board member ya riƙe, ko kuma ce da aka bashi wani da aka bashi chairman na PTF da ya riƙe a wancan lokacin. Har yanzu irin waɗannan ayyukan 'yan Najeriya suna morar su, kuma su aka kalla. Wanda Pantami lokacin da ya zama minista bai kwata kwatan aikin PTF ba, in kuri za ka yi min da aiki. Amma Buhari ya yi waɗancan ayyukan, amma ƙarshe an zo an ba wa Buhari dama a matsayinsa na zaɓaɓɓe. Buhari ya zo ya failing ɗin mutane. Sai muka gano ashe ayyukan da Buhari ya yi ne ƙarƙashin gwamnatin da ya san ma in bai ba akwai matsala. Sai muka gano yanzu ma Pantami abin da muke zargi Ayyukan da yayi ɗin nan ma in yayi, yayi ne ƙarƙashin gwamnatin da idan ma bai yi ba, wata gwamnatin in ta zo za ta iya tuhumarsa da ina ya kai kuɗin aikin, shi yasa dole ya yi su. Saɓanin yanzu muke ganin idan aka bashi gwamna, wulaƙancin da ya yi wa mutane, wanda mutane suke cewa ba za su yi ba saboda ɗan wulakanci ne, saboda ya raina mutane, gwamnati ce za a yi ta ta ƴan uwa da abokan arziki. Shi yasa kuka ga waɗansu daga cikin malamai suna fitowa suna tada jijiyar wuya. Saboda me? Saboda suna son nasu ya samu. A je Gombe, wallahi ƴan Gombe, in kuka ta kun ga in kun za Pantami, gwamnati za a yi irin ta gwamnatin Buhari. Ku ƴan cikin gari kuna ta ihu, talaka kuna ta ihu, Pantami da abokansa suna fantamawa. Wallahi abin da zai faru kenan. Wannan shine gaskiyar magana, kuma ba za mu yi shiru ba sai mun faɗa. Kuma in akan wannan ne kuke zagin mu, kun daɗe ba ku zage mu ba. Sannan abu na kusan ƙarshe, cikin waɗannan mutanen wani ya ce wai ni mara kunya ne. Kai, in ba tinkiya ce ta goya ka ba, ni za ka kalla ka ce mun mara kunya? Ni ko Pantami ya ce mun ban da kunya, ya ce mun na mai rashin kunya. Ko Pantami fa shekara 4 kawai ya bani. Kai kuma ka ce kai ɗalibin Pantami ne. Ni Pantami yanzu ina cikin shekara yanzu ina cikin na nufi shekara ta 48 a duniya. Pantami shekara sa 52, 52 years Pantami yake da su. Ya girman da shekara 4. To ko shi bai isa ya ce mun ban da kunya, bare kai mara kunya, bare kai da kake ganin ka kai wai kai ka kware a iskanci, har da kake cewa wai kai daidai da ni ne. Na rantse da Allah na fi ƙarfin ka. Duk waɗannan da ake turo ku, waɗannan da kuke zuwa wai ku ce za ku min, na rantse da Allah ba su ana a cikin ku. Kuɗin banza. Ai ma kadhabal fuadu ma ra'a. Abinda ido ya gani ƙarar, zuciya bata isa ta ƙaryata ba. Kai ka san ƙarya kake yi. Abinda zan iya yi, kai ka san wallahi baka isa kai ba. Wallahi ni ba sa'an ka ba ne a wannan fasarar na social media. Wallahi ka je ku je ku nemi sa'an ku. Kuɗin banza, ina ta taku ne ni. Abinda in ka isa ka koma baya ka ɗauko videos ɗina ka gani. In ka isa ka zo kwatar abinda ne ka yi, shine zaka zo ka ce wai ku daidai kuke da ni, wai ni ina rashin kunya. To mai gidanka ma da shekara 4 ya girma, 4, shekara 4 ya bani, wadda ko a zaune ina shan shayi zan shekara 4. Wallahi gindin bishiya ina zaune, wallahi zan shekara 4 a zaune. Wata burga banza, wai kana gaya mun cewa wai ni zan maka rashin kunya. Kai ka isa, kalli ido na, ni na maka kama da wanda zaka kalle ni? Kai mara kunyan banza. Wallahi wannan wanda kake lokacin ma da ni na fa da kake a wannan dan abin da ka raina, wannan wanda na dan sani ɗin nan, na abin da nake wa'azi da shi, wanda kai ka raina, ni ban raina ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dama ta ce ballighu anni walau ayatan. Ko hadisi ɗaya ko aya ɗaya mutum ya sani, Annabi ya ce je wa'azi. Wannan dan abin da na sani da ka raina, na rantse da Allah ina yin wa'azi da shi tun sama da shekara 25 da suka wuce, tun baka iya sa wando baka yi. Amma yau ni ne kake cewa ban da kunya saboda dan abokinka, saboda malamin ka ya fito takara. To ko shi bai isa ya ce mun ban da kunya ba, shi din shi fanta mun kuma wallahi ya ce mun ban da kunya, wallahi ni ma sai na faɗa masa. Saboda haka tunda ku kun zama ƴaƴan kuka masu jawo uwarku jifa, wallahi za mu jefe ta. Kuma mutum biyu da zan faɗe su waɗanda suke taimakawa takarar Pantami 'yan APC. Dama na faɗa muku ai, ba kun ce wai na ce ku fito ku karyata ni, kuma zan fito in faɗi wanda suke taimaka. Na farko akwai Nyesom Wike, ministan Abuja. Ministan Abuja a ƙarƙashin kowa ya sani ai Tinubu yake yi. Ai su ne ƙarshen 'yan APC, su ne ƙarshen masu taimakon gwamnatin APC. Wike ɗan APC ne. Wike ɗan gwamnatin Tinubu ne miliyan bisa miliyan. A wannan Pantami na takarar gwamna da yawun Wike, domin Wike ya ce je ka tsaya, na tsaya maka. In Wike bai tsaya masa ba, billahi lazi ba zai ci, domin ba ma shine dan takara ba, yana kotu. Ku jira ma ku kare da kotu, ana kotu, ku jira tukunna a gama mana. To Wike ya tsaya masa a maganar takararsa. PDP da Pantami yake ba ta ɓangaren ta ne Muturake ke ba, yana yi ta ɓangaren Wike ne. To kai da ɗan takarar ka Wike ne ogansa, kai yanzu haka kana da bakin magana in ba baka da kunya ba, in ba kai kana ganin kai wai kai a ganin ka ka kai ba, ka kai ba kunya, kuma bayan baka kai ba, iskancin ka da yan koyo ne wanda ko Hausa baka iya ba, domin handagan ɗakka ba ta yi, tantanin makwallatanka baya yi, baya aiki. Da za ka kai ka gaban Professor Abdulkadir Dan Gambo, na rantse da Allah inda za ka kai gaban wannan, na rantse da Allah kafin ma ya fara koya maka yaren Hausa sai ya maka bulala 40. Dan tun daga dan ka shekara wajen 30 da wani abu ka iya Hausa ba, me amfanin ka? Baka da amfani. Don saboda haka kai da ko Hausa baka iya ba, kai ne yanzu zaka fito zaka yi rigima da ni. To saboda haka Nyesom Wike shi ke taimakon mai gidanka. Mutum na biyu da yake taimakon mai gidanka da kuɗi, Abdul Aziz Yari, sanatan Zamfara a yanzu. Sanata Abdul Aziz Yari yana cikin masu taimakon Wike, wannan yana cikin masu taimakon Pantami da kuɗi a takarar nan. Yanzu abin da nake so, in an isa ba ƙaryata ne za a yi ba. In mutum ɗaya ne shi na jikin Pantami wanda kullum ana ganin su tare da Pantami, ina son mutum ɗaya ya fito ya ce ƙarya na faɗa, ya ce idan Abdul Aziz Yari ko Wike suna taimakon Pantami, su janye taimakon su, ba sa buƙata. In ɗaya ya isa ya fito, ba ruɗu za a yi social media ba. Ni na faɗa, na kawo waɗanda suke taimaka abu, wanda suke taimakon takarar oganku Pantamin da na ce ɗan APC ne, AP wasu daga cikin APC jigajigai suke ɗaukar nauyin takarar, kuma a sama Tinubu ake yi. Domin waɗannan kai ka san ƙarya kake ka zo ka kawo ɗan takara daban ba Tinubu ba. Kuma duka waɗannan maganganun da na faɗa, kulle su a aji. Akwai lokacin da za a zo a ce na yi gaskiya. Yanzu duk za ku yi zagi, kuma ku yi zagin ku ka gama. Haka yaran Mejo Almustapha suka yi ta zagi na lokacin da na fito na ce su dawo daga tafiyar Mejo, tallan turmi ne. Mejo za a wayi gari ba ku da madafa. Haka na ce wa yaran Mejo, kowa ya ji lokacin da muke rigima da su, suka ci mutunci na a media, suka zagen. Yau an waye gari ba su da tsuntsu, ba su da tarko. Mai gidansu ma a ƙarshe ma an ce ba ma ɗan takara ba. Kowa ya je ji abin da ke faruwa. Ba wai ina farin ciki ba, ina murna ba, a'a. Amma tun da wallahi Allah na faɗa suka zagen, na faɗa. To kamar haka kuma yanzu yaran Pantami, ina faɗa ana zagi na, waɗanda ma ba sa Pantami suna gefe, ina faɗa kuna zagi na, kuma ku ajiye waɗannan bidiyoyin da nake. Akwai lokacin da za a ce dama na faɗa, lokacin da kuma da na sanin ku ba za ta muku amfani ba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon kaucewa.